Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarƙashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin wannan labarukan namu har ƙarshe, musamman ma game da al'amarin sha'anin tsaro a Najeriya. A inda a halin yanzu muke samun wasu rahotanni kan cewa hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya da Janar Christopher Musa ya fito fili yana mai wato dai bayyana wa duniya cewa su fa a halin yanzu lallai fa suna samun gagarumin nasara a yaƙin da suke fafatawa da 'yan bindigar Najeriya, musamman ma 'yan wato dai yankin dajin nan na Zamfara da Kebbi da kuma dai wato dai Sokoto da kuma dai Katsina. Ya tabbata masu saurare, a halin yanzu dai in ba ku manta ba, duk wani wato dai fa ɗan bindiga a Najeriya a halin yanzu dai hantarsa ta riga da ta kaɗa da wato dai bisa wato dai ganin yadda a halin yanzu dai operation nan na Fansan Yamma suke ta kawo wato dai fa ƙarshen 'yan bindigar a Najeriya. Masu saurare, sai ku gyara zaman domin jin labarukan namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan zan so ya kasance wannan shine fage nan zuwa na farko. Wanda shi na farko ya albarka da ku yi subscribe tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. To ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, in ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan dai aka bayyana cewa sojojin ƙasar Najeriya sun samu nasara a yaƙin da suke fafatawa tsakaninsu da 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya, musamman ma a wato dai dajin nan na Zamfara. Yayin da aka ce tabbas fa a halin yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu wato dai nasarar kai wani harin bazata wato dai a sansanin shugaban 'yan bindigar Najeriya dai wato dai Bello Turji Kacalla da yaransa. Har kai ta kawo masu saurare aka fito duniya ake ta wato dai fa cewa wai wato dai an hallaka shi, an harbe shi. Amma masu saurare, amma fa jim kaɗan bayan fitowar wannan rahotanni sai gashi nan masu saurare wato dai gaskiya ta bayyana kan cewa har a halin yanzu dai wato dai ba a kawo ƙarshen shugaban 'yan bindigar Najeriya ba, wato dai Bello Turji Kacalla. Amma dai tabbas masu saurare, a halin yanzu an masu saurare, tabbas a halin yanzu dai masu saurare an tabbatar da cewa ya riga da ya sha jinin jikinsa game da wannan al'amari. Kuma Allah ya yarda nan ba jimawa ba wato dai za a kawo ƙarshen mugu tare da yaransa. Masu saurare, idan har masu shiryawa ne to Allah ya shirya su, idan kuma masu saurare har ba masu shiryawa ne ba to fa Allah mana maganin su, ya kawo mana kuma wato dai sauƙi a Najeriya. Duka duka wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin wani shirin namu anjima don ka sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Allah ƙara ɗaga musulunci da musulmai, Allah ƙara karya kafirci da kafirai, kuma Allah ƙara ɗaga tutar musulmai a ko'ina a faɗin duniya, walau yake musulmai walau yake arna. Masu saurare, da wannan kuma nake muku sallama, naku Malik Hausa TV tashar ta al'umma. Ku kasance da mu a cikin shirin namu na gaba domin kawo muku labaran 'yan ta'addan. Akwai